ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yammacin 16 ga watan Rajab, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi bayanin mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsul hadi wa thalathun, al-majlisul hadi wa thalathun, zamanmu na 31. Mun tsaya inda malai ke bayani game da malamai na ainihin magabata wajen zarginsu game da abin da ya shafi jayayya cikin addini da kuma ababen da suka rawaito game da hana haka na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda magabata ba sa zargin abu sai abin da ya zama ba daidai ba. Bayan da za a yi a samu magabata sun zargi abin da yake kuma alhali abin daidai ne fiddin, fi shari'a, da fuskar addini. Mala yake cewa ƙala akhbarana Abu Ali Nasrullah bin Ahmad al-Khushnami bin Sabur قال أخبرنا أبو سعيد السيرفي قال حدثنا محمد بن يعقوب الأصم قال حدثنا أحمد بن عبد الحميد الحارثي قال حدثنا أبو أسامة عن الفزاري إبراهيم بن محمد قال: قال الأوزاعي وقد سئل: أمؤمن أنت حقا؟ فقال: إن المسألة عما سئل عنه من ذلك بدعة، والشهادة عليه تعمق لم نكلفه في ديننا ولم يشرعه نبينا، ليس لمن سأل ذلك فيه إمام إلا مثله القول به جدل، والمنازعة فيه حدث، ولعمري ما شهادتك لنفسك بالتي توجب لك تلك الحقيقة إن لم تكن كذلك، ولا تركك الشهادة لنفسك بها بالذي يخرجك من الإيمان إن كنت كذلك، وإن الذي يسألك عن إيمانك ليس يشك في ذلك منك، ولكنه يريد أن ينازع الله علمه في ذلك حين يزعم أن علمه وعلم الله في ذلك سواء. فاصبر نفسك على السنة، وقف حيث وقف القوم، وقل فيما قالوا، وكف عما كفوا عنه، واسلك سبيل سلفك الصالح، فإنه يسعك ما وسعهم. لقد كان أهل الشام في غفلة من هذه البدعة حتى قذفها إليهم بعض أهل العراق ممن دخل في تلك البدعة بعدما ردها عليه علماؤهم وفقهاؤهم. الإمام أبو القاسم التيمي رحمه الله يكاو وانا أثرنا عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي أبو أمر رحمه الله، شيخ الإسلام، شيخ الشام، أحد الأئمة الأعلام، ta hanyar malaminsa Abu Ali wanda shine Nasarullah bin Ahmad al-Khushnami, har zuwa ga al-Fazari wanda shine Ibrahim bin Muhammad. Ƙala ya ce, ƙala al-Auza'i rahimahullah, al-Imam al-Auza'i rahimahullah ya ce, wato al-Auza'i min ahadi attiba'i tabi'in, ɗaya ne daga cikin almajiran attabi'un, tabi'ai, wanda malami ne daga cikin manya-manyan malamai wajen kariya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da kuma yaƙar bid'a. Akwai wata magana tasa wadda al-Imam al-Lalaka'i rahimahullah ya fitar a littafinsa fi sharhi usuli itiqadi Ahlus sunna wal jama'a, daga shi al-Imam al-Auza'i rahimahullah yake cewa naduru ma'a sunnati haythu darat, muna kewayawa tare da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam duk inda ta kewaya, duk inda ta kewaya. Yace akan haka muke, in ji shi wato ainihin al-Imam al-Auza'i rahimahullah. Sannan yana da wata magana game da bayanin matafiya ta ainihin magabata, wanda su ne a matakin farko sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ita ma wannan maganar tasa al-Lalaka'i ya fitar da ita fi sharhi usul itiqadi Ahlus sunna wal jama'a. Yake cewa ababe guda biyar sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam suna kansu, abin nufi a kansu suka rayu kuma a kansu suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce karanta Alkur'ani, riko da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da karanta shi da karantar da shi, sannan kuma da lazimtar jama'a ta ainihin musulmai, wato dukkan wani abu wanda zai bayu kan musulmai ya rabu, to sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sun fi kowa nisantar wannan abin, kuma sun fi kowa tsoratarwa akan wannan abin. Ya ce sannan kuma da yin jihadi domin ɗaukaka wato ainihin addinin Allah a ban ƙasa, sannan kuma da abin da ya shafi raya masallatai da ainihin bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga ciki kuma abin da ya shafi yaɗa ilimi da karantar da shi. To haka ya lissafo ababen. To shine yake wannan magana rahimahullah, kamar yadda shi Ibrahimu bin Muhammadin al-Fazari yake cewa wa qad su'ila, haƙiƙa kuma an tambayi shi al-Imam al-Auza'i rahimahullah cewa a mu'minun anta haqqan, shin mumini ne kai haqqan bisa gaskiya? Kamar yadda Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Faqala, sai al-Imam al-Auza'i rahimahullah ya ce da shi innal mas'alata amma su'ila anhu min dhalika bid'a. Sai ya ce lallai ita wannan mas'alar, wannan tambayar da aka yi masa, Amma su'ila anhu, game da abin da aka tambaye shi game da shi. Shi al-Imam al-Auza'i rahimahullah yake magana akan cewa hakan bid'atun, bid'a ne a addini. A bisa wannan salon, a bisa wannan tsarin na mai tambayar da yi tambayar a kai, bid'a ne, wato ainihin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ba su san da shi ba a bisa wannan fiska ne. To da haka bin hanya irin tasu, to wannan shine tsira kuma shine dukkanin alkhairi. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an yake cewa, kamar yadda al-Ajurri ya fitar a littafinsa a shari'a, haka al-Imam Darimi shi ma ya fitar fi muqaddimati Sunan Darimi, haka al-Imam Ibn Battah fil Ibanatul Kubra, haka al-Lalaka'i fi sharhi usul itiqadi ahli sunnah wal jama'a, haka Ibn Nasr fi kitab sunnah, cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi yadda magabata suka bi, kada ku kirkiro abin da babu shi addini, domin an riga an isar muku. Duk abin da yake addini ne, to an riga an isar muku shi, an yi bayani, an karantar da shi, an yada shi. To ku tsaya inda su magabata suka tsaya, kar ku ƙirƙiro wani abin da babu shi addini, ku ɗauke shi a matsayin addini. To kar ku yi wannan. Da haka ya ce bidi'a, wannan bidi'a ne. To ita kuma bidi'a, kamar yadda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma yake faɗa, kamar yadda al-Lalaka'i ya fitar fi sharhi usul itikadi Ahlus sunna wal jama'a, haka al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Nasr al-Marwazi fi kitab sunna yake cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan. Ita dukkanin bid'a bata ce, ko da kuwa mutane suna kallon cewa ita wannan bid'ar kyakkyawa ce. To mutukar ba ta da shaida daga littafin Allah, ba ta da shaida daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to wannan abin bid'a ne kuma bata ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya bayyana hadisi fi sahihi Muslim min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari, haka fi Sunan Abi Dawud wa fi Jami' Tirmidhi wa fi Sunan Ibn Majah fi al-Muqaddima wa fi al-Musnad min hadisi al-Irbad bin Sariya, haka da jama'a min as-sahaba, cewa dukkanin bid'a bata ce. To inda akwai wani abin da yake na bid'a wanda yake kyakkyawa ba bata ba, to da manzo Allah ya togaci yayi bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma da ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce, wanda kullu ita ce Ummul bab fi siyaghil umum, ita ce jagaba na daga sigogin da suke bayanin gamewa game da abubuwa. To da ce akwai wani abin da yake bid'a ne amma kyakkyawa, to da manzo Allah ya ware shi, da ya ce banda kaza banda kaza, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma bari da yi bai ware ba, wannan sai yake nuni akan cewa dukkanin bid'a bata ce, babu wani abin da yake alkhairi, babu wani abin da yake shari'a cikin bid'a. Kamar yadda ya zo min hadisi Abi Hurairah fi sahih al-Bukhari wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal, da yake cewa kullu ummati yadkhuluna al-jannata, dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna, ce illa man aba, sai wanda yake. Kaga a nan ya togace. Aka cewa zai kiya Rasulullah, sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Dukkan wanda ya mun ta'a, ya mun biyayya, to wannan zai shiga aljanna, wanda ko ya saba min, to wannan shi yaki. Kaga a nan manzo sallam yayi me? Ya ware, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga batun bid'a bai ware ba, bai togace ba. Haka za mu ga hadisin da ya zo a fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, ruwayar al-Imam Muslim, da manzalaka cewa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Dukkanin abin da yake sa maye to yana ɗaukar hukuncin giya, dukkanin giya kuma haramun ce. Kaga ma bai togace ba.
Saboda me? Babu wani abin da yake na maye, babu wani abin da yake na giya wanda yake zama cewa abu ne mai kyau. Inda a ce akwai, to da manzo Allah ya mai ya togace. Amma rashin togacewar to sai yake nuni akan mai gamewa gaba ɗaya. To haka nan ma wajen batun bid'a, to nan ma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Da ce akwai wani abin da yake na bid'a ba bata ba, to da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da yayi bayanin sa da ya ware shi. To amma za mu ga ya zo daga Umar bin Khattab radiyallahu an, kamar yadda yake fi sahih al-Bukhari, ya ce ni'matul bid'atu hazihi, ma dalla da wannan bid'a. Ya kirayi abin da bid'a kuma ya yi me? Ya yaba. Haka za mu ga al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullah, kamar yadda al-Imam Abu Nu'aym rahimahullah ya fitar fi Hilyatul Awliya wa Tabaqatil Asfiya fi tarjamatihi lil Imam Shafi'i rahmatullah alal jami' yake cewa ita bid'a ta kaskaso biyu: akwai bid'a mahmuda, akwai bid'a mazmuma. Akwai bid'a da take a bar yabo, akwai bid'a take a bar zargi. Yace dukkan abin da ya dace da littafin Allah da sunnar manzo sallam, to wannan bid'a ce a bar yabo. Duk abin da bai dace ba ko bai samu goyon bayan littafin Allah ba, bai samu goyon bayan wato ainihin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya zama bid'a ce a bar zargi. To kaga cewarsa bid'a ta kasu kaso biyu, sai ce bid'a a bar yabo ita ce bid'a ta samu goyon bayan littafin Allah da sunna ta, to ai ba ta zama bid'a ba, tunda littafin Allah ya tabbatar da ita, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ta yi me? Ta tabbatar da ita. To kaga wannan zai bayyana kenan al-Imam Shafi'i ba wai yana nufin bid'a irin wadda idan an faɗa hankali yake zuwa gare ta ba. Shi yasa wata ruwaya ta ƙara zuwa daga shi al-Imam Shafi'i, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya fitar a littafinsa mai suna Manaqib Shafi'i wa Adabihi, yake cewa ababen da aka farar aka ƙirƙiro sun kasu kaso biyu. Abin da ya shafi shaida daga littafin Allah da sunnar manzo sallam, to wannan bai daga cikin ƙirƙirarrun abubuwa, bai daga cikin bid'a. Abin da bai samu shaida ba kuma daga littafin Allah daga sunnar manzo Allah, to wannan yana daga cikin mai ƙirƙirarrun abubuwa waɗanda suke ababen nisanta a matsayin mai bid'a. To kaga wannan sai ya bayyana cewa al-Imam Shafi'i rahimahullah abin da yake nufi da bid'a, wannan yana nufi min haisul urf wal'ada, a yanayin tsari na mutane da bisa yanda suke rayuwa, a inda suke rayuwa, sai wani abu ya zo musu wanda ba san shi ba, su ta fuskar su wannan abin baƙo ne, fararre ne. To amma sai zanto wannan abin kuma yana da tushe a littafin Allah da sunna ta manzon Allah. To da haka wannan bai zama bid'a ba. Amma ya ce masa bid'a duba game min haisul urf wal ada. Haka magana ma ta shi Umar dan Khattab ita ma abin da take nuni kenan. Yana magana ne game da al-urf wal ada. Ba wai yana magana akan cewa yana nufin bid'atul lugawiyya ba, kamar yadda su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya tafi akan haka a littafinsa Iqtida'us Sirat al-Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Haka Ibn Rajab a littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam. An gane ba? Saboda haka idan ya zama cewa yana nufin bid'a ce lugawiyya, me ake nufi da bid'a lughatan? Ai shine dukkan abin da aka farar ba tare da me samun irinsa ya faru a baya ba. To salatu tahajjud haka take? Ba haka take ba. Manzo Allah ya yi ta a jami'i sallallahu alaihi wasallam. To amma kaga a wannan lokacin na shi Umar dan Khattab, hada jami'in salatu tarawih tare da liman abu ne wanda yake sananne a wannan lokacin ana yi a su urfin waɗannan mutanen, ba abu ne sananne. To min haizihil haisiyya, ta wannan ɓangaren sai ya duba sai ya kira abu da cewa mai ni'matul bid'atu hazihi. An gane da kyau? To wannan shine. To da haka al-Imam al-Awza'i sai ya ce bid'atun, wannan bid'a ne.
Wa shahadatu alai, ƙoƙarin kuma ba da shaida akan shi irin wannan batu. A tambaye ka cewa shin kai mumini ne da gaske? Ka ce za ka ba da shaida, eh ni mumini ne, a'a ko kuma ni kaza ne, ko wani abu mai kama da haka. Yace ta'ammuqun, ya ce wannan kuma zurfafawa ne, zurfafawa ne da faɗaɗawa, faɗaɗawar da shari'a ba ta yi da ita ba, zurfafawar da shari'a ba ta yi da ita ba. An gane da kyau? Yauwa, kawai ka gina hukunci kan abin da ya bayyana. Wanda ya bayyana musulunci ka ɗauke shi a matsayin musulmi, wanda ya bayyana kishiyar haka ka ɗauke shi a matsayin abin da ya bayyana na kishiyar musulunci ɗin. To da haka shine wa shahadatu alaihi ta'ammuqun, wato ƙoƙarin ba da amsa cewa a'a ni mumini ne, kowa na kaza mumini ne, ya ce wannan ta'ammuqun, wato zurfafawa ne, abin nufi abu ne mara tushe. Lam nukallafhu fi dinina, ba a kallafa mana shi ba a cikin addininmu, ma'ana ba a ɗora mana nauyin cewa dole sai mun bi diddiki ba, mun zaƙulo, mun tankaɗo, mun rairayo, sannan mu ba da wato amsa kai. Kamar yadda Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana minal mutakallifin. Ka ce da su ni ba na roƙonku wani lada, wani sakamako akan wannan kiran da nake zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ni ba na daga cikin masu kallafa wa kansu da ɗora wa kansu abin da shari'a ba ta neme su da shi ba, da zurfafawa da faɗaɗawa, ba na daga ciki. Shi yasa ya zo fi sahihil Bukhari, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa nuhina ani takallufi, wato an hana mu zurfafawa da faɗaɗawa da ɗora wa kanmu abin da ba ɗora mana ba ta fuskar addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da ma ta fuskar ragowar abubuwa na yau da gobe. An gane da kyau? Walam yusharri'uhu nabiyyuna, kuma annabinmu bai shar'anta mana shi wannan tsarin ba, wannan hanyar. Laysa liman sa'ala dhalika fihi imamun, ya ce babu wani jagora daga cikin magabata daga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da aka samu ya ɗauki hanya irin wannan, yana da tsari irin wannan tsari ɗin babu. Shi ne abin nufi laisa liman sa'ala zalika fi imamun, babu wani magabaci da ya zanto ga wanda ya yi tambaya game da haka cikin shi irin wannan batu ɗin, ma'ana ba shi da wani magabaci cikin sahabbai. Saboda haka abu ne wanda yake mai fararre. An gane da kyau? Da haka kuma za mu ga al'imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaibani al-Marwazi rahimahullah yana da wata magana mai kyau wanda da yawa wanda suka zo masa tarjama sun kawo wannan magana ne, kamar irin su Abul Faraj Abdurrahman bin Ali ibn Jauzi wanda ya rasu 500 da nawa? 597, a littafinsa Manaqibul Imami Ahmad bin Hanbal yana cewa iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun wala salaf. Ina jan kunnanka, ina gargada ka yi magana kan wata mas'ala wadda baka da wani magabaci a kanta wanda ya rigaye ka. Baka da magabaci a kanta wanda ya rigaye ka. Ina jan kunnanka, ina gargaɗinka akan haka. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kamar yadda ya zo fi Majmu'il Fatawa, yake cewa dukkan wata mas'ala da za a samu wani ya yi ijtihadinta da sunan addini, ba a samu wani cikin magabata wanda ya rigaye shi ba kan wannan, ya ce to ba makawa wannan matsalar kuskure ce, ba makawa wannan matsalar kuskure ce.
In ji Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullah. Saboda wannan magana ta al'imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ash-Shaybani, iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun wala salaf. To shine laysa liman sa'ala zalika fihi imamun, babu wani magabaci da ya zanto ga wanda ya yi tambaya ga haka cikin shi wannan al'amari, ba shi da magabaci, in ji wa? In ji al'imam al'auzai. Illa mithluhu, sai dai mutum irinsa, kwatankwacinsa, wanda yake ɗan bidi'a. Ko da ka samu, to za ka samu ɗan bidi'a ne irinsa. Amma wanda zai amsa sunan Imam, to babu. An gane ba? Ya ce alƙaulu bihi, don haka yin magana da shi irin wannan tsari da irin wannan al'amari, jadalun, jayayya ne, wato hanya ce ta buɗe ƙofar musu da ja'in ja. Wal munaza'atu fihi, kuma yin ja'in ja cikinsa da tattaunawa da musayar ra'ayi, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, hadasun, abu ne wanda yake mai fararre, abu ne wanda yake fararre. Kama tsaya kana tattaunawa da mutum a kansa, to abu ne wanda yake fararre, ba shi da me, ba shi da tushe. Ya ce wala amri, kuma na rantse, ma shahadatuka li nafsika, shaidawarka ga kanka ba ta zanto ba, billati, ita ce wadda tujibu laka tilkal haƙiƙa, wadda za ta wajabta maka samun waccan haƙiƙa ɗin na cewa kai mumini ne haƙƙan da gaske, in lam takun kadhalik, in baka zanto hakan ba. Yanzu dan ka shaida cewa eh, ni mumini ne haƙƙan, sai ka zanto ba hakan ba, to wannan shaidawa za ta yi me? Za ta baka ita wannan haƙiƙar cewa kai muminin ne da gaske? Ba za ta baka ba. Wala tarkuka shahadata li nafsik biha, kuma haka barin shaidawarka ga kanka, billadhi yukhrijuka min al-iman, bai zanto kuma shine abin da zai fidda kai daga imanin ba, in kunta kadhalik, idan ka zanto kai mumin ne da gaske. Kuna ganewa? Rashin shaidawarka in kai ka zama muminin da gaske ba zai fidda kai daga cewa kai mumini ne mai cikakken imanin ba, in ka zanto hakan kake. Haka shaidawarka ba za ta amfanar ba idan ka zanto ba hakan kake ba. An gane? Wa innal ladhi yas'aluka an imanika, kuma lalle wanda yake tambayar ka game da imaninka, laysa yashukku fi dhalika minka, bai zanto yana kokonto cikin hakan ba game da kai, cewa in ma dai zamana kai mai imanin ne da gaske, to rashin shaidawarka wannan ba zai mai ba, ba zai hana tabbatuwarka a matsayin cewa kai mai imanin ba ne da gaske. To idan kuma ka zanto kai ba mai imanin ba ne da gaske, shaidawarka akan cewa kai mai imanin da gaske, wannan ba zai mai ba, ba zai mai da kai ba ka zanto mai imanin da gaske. Shi mai yin tambaya shi ma san haka, ko na da saɓani akan haka? Ba shi da saɓani. Ko na da taba ba akan haka? Babu. Sai ce walakinahu yuridu an yunazi Allah ilmahu fi dhalik, sai dai shi kawai yana nufin yayi ja'in ja da Allah game da ilimin shi Allah din, fi zalika, cikin haka. To shi yasa ya kirkiro wannan. Allah ai shi ya san kowannen mu akan me zai cika. Shin wani zai cika ne akan imani ko zai cika akan me? Sabanin haka. Yace hina yazu'umu, lokacin da yake rai cewa anna ilmahu wa ilma Allah fi dhalika sawa, lalle iliminsa, saninsa da ilimin Allah da sanin Allah, fi dhalika, cikin haka, sawa'un, daidai wa daidai yake. To in ba haka ba, na me zai zo yana tambaya? Ai abin da ya shafi imani abu ne wanda yake mai zuci, sanin abin da yake zuciya ko me sai Allah subhanahu wa ta'ala. To.
To lokacin da na zo nake ƙoƙarin in yi hukunci game da abin da yake zuciyarka, wannan kaga ina me ina ja in ja da Allah ne akan cewa Allah bai kaɗaita da sanin cewa shi kaɗai ne san abin da yake cikin me zuciya ba. Sannan kuma a lokacin ina hukunta cewa kenan sanin Allah da nawa me ɗaya ne. An gane da kyau? Sai ce fasbir nafsaka ala sunna, saboda haka ka haƙurtar da kanka ala sunna, akan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da riƙo da ita. Waƙif, kuma ka tsaya haisu waqafa alqawm, inda su waɗannan mutane suka tsaya. Yana nufin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka bi hanya irin tasu. Wa qul fi ma qalu, ka faɗa cikin abin da suka faɗa. In sun tattauna mas'ala to ka tattauna ta. Wa kuffa, ka kame, kar ka tattauna komi, amma kaffu anhu, ga abin da suka kame ba su ce komi a kansa ba, kai ma sai ka yi shiru. Kamar yadda shirin ya isar musu to kai ma shirin ya isar maka, domin dukkanin shari'a tana bisa hanyarsu. Wasluk, kuma ka shiga sabila salafika salih, tafarki hanyar magabatanka na ƙware, fa innahu yasa'uka ma wasi'ahum, abin da ya isar musu to kai ma zai isar maka. Yace laqad kana ahlu shami, ya ce lalle haƙiƙa ya kasance mutanen Sham sun zanto fi ghaflatin min hazihi albid'ati, cikin rafkana da gafala daga irin wannan bid'ar, ba su san da ita ba, ba ta ma gabansu. Hatta qadhafaha ilaihim ba'du ahli al-iraqi, har sai da aka samu shashi ɓangaren wasu daga cikin mutanen Iraq ya jefa ita wannan bid'a zuwa ga su mutanen Sham ta fuskar mu'amala da kuma cakuduwa. Su ma sai zanto me sun fara tattauna akan irin wannan kadiyar, akan irin wannan mas'ala, amma da ba san da ita ba. To samuwar wani ɗan bid'a da ya mukwacance su, ya mu'amalance su, to nan sai bayu su ma bid'a ta fara yaɗuwa a cikin su. An gane da kyau? To wannan shi ya bayu za ka ga asar da yawa daga magabata da suke tsoratarwa akan hulɗa da ɗan bid'a da kuma cakuduwa da shi da zama wuri ɗaya da shi. In ka ɗauki irin su ash-shari'a, al-ibanatul kubra da sauransu, kitabus sunna, sharhu usul itikadi Ahlus sunna wal jama'a, irin su sharhu sunna na al-Barbahari, to duk gudun irin wannan ne, duk gudun irin wannan ne. Tunda manzo Allah ya bayyana kamar yadda yake min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, cewa wanda yake zaune da mutumin kirki misalin sa kamar wanda yake zaune da mai sayar turare ne, imma dai ya siya, wa imma ya bashi kyauta, wa imma ya ji kanshi. Wanda ko yake zaune da mutumin banza kamar wanda yake zaune da makeri ne, imma dai wajen rura wutar ya kona masa riga, wa imma kuma ya dame shi da wari. Kaga nuna mai samun at-ta'assur, tasiri da zama da mutumin da yake na kirki ko ba na kirki ba, akwai hatsari. Haka ya zo a fi sunani Abi Daud wa fi jami'i Tirmizi, manzala ke cewa ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Haka ya zo bi lafazi almar, mutum yana kan addinin masoyinsa, da haka ya duba da wa zai kula soyayya. Kuma haka ya zo fi sunani Abi Daud cewa la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada ka abokanci kowa sai wanda yake mai imani, kuma kar ka yadda wani ya ci tare da kai sai mai tsoron Allah. Me yasa manzo Allah ya wannan bayanan? Domin nuna tasiri da ake samu da ainihin abokanan zama. In na kirki ne to wannan tasirin zai shafe ka, haka in ba na kirki ba ne haka. Bal ɓangaren rashin kirkin ma ya fi saurin shiga jikin mutum sama da ɓangaren kirki ne, saboda shaidan shi yana wannan ɓangare ne. To wannan shi ya bayu al-Imam al-Auza'i ke wannan magana. Kaga su ahlu Sham ba san da wannan bid'ar ba, amma sakamakon cakuduwa da wasu daga cikin 'yan bid'a su ne suwa ahlul Iraq. Daman kuma kaga al-Iraq Manzo Allah ya yi bayani da manan ne tushen dukkanin wasu fitintunu, kamar yadda yake fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Yace an-Najat al-Iraq kenan. Al-Iraq, sabanin yan son zuciya suke ce ana nufin Najat ta Saudiya. Wanda ba haka ba ne. Shi an-Najat ai asali dukkan wurin da yake ya ɗan yi tudu haka, to akan iya kiransa da annajat. To da haka al-Iraq manzo Allah yake nufi a shi yasa ma ya zo ma a wata ruwaya fil Mu'jamil Kabir li Abul Qasim at-Tabarani da sarraha al-Iraq ne. Kaga domin nuna cewa annajat din al-Iraq ake nufi. An gane da kyau? To wannan kenan, wanda kaga su mutanen Sham an san su da riko da sunna da kula da addini, wanda ya ma zo fi sunani Abi Dawud, manzo Allah ke cewa idza fasada ahlu Sham fala khaira fikum. Idan mutanen Sham suka samu matsala, to fa babu wani alheri da ya saura cikin ku. Shi yasa duk masu faɗa da addini ƙoƙarin su kai farmaki wannan yankin, su kawo matsala, saboda alkhairin da yake wurin. Alkhairin da yake wurin na annabawan Allah da manzanninsa da kuma dakkan malamai da aka yi waɗanda suke ma'abota riko da sunna. Ma'abota riko da sunna. Don haka za mu ga hadisin can ma na at-ta'ifatul mansura, wanda sama da mutum 20 suka rawaito shi. Min hadisi Muawiya bin Abi Sufyan fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim, la tazalu ta'ifatun. An gane ba? To kaga wa hum bisham. Kamar yadda ya zo wa hum bisham, tushen su a Sham yake. Isa wannan ta'ifatul mansura din. Amma a ko ina za a iya samun su. A ko ina za a iya samun su, kuma ba wai lalle sai a ɓangare ɗaya ba, a bangarori na addini gaba ɗaya. Wani a ɓangaren jihadi, wani a ɓangaren karantarwa, wani a ɓangaren ciyarwa, wani a ɓangaren kaza. Kamar yadda al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Sheikhul Islam, yayi wannan bayanin a littafinsa Al-Minhaj fi sharhi Sahih Muslim. An gane da kyau? To amma wa hum bisham, kamar yadda wannan bayanin ya zo akan haka, domin nuna matsayin Sham ɗin. Ya ce mimman da fi tilkal bid'ati, daga cikin wanda ya shiga cikin ita waccan bid'a, ba'da ma raddaha alaihi ulama'uhum, bayan malamansu sun riga sun yi raddin ita wannan bid'ar a kansa, wa fuqaha'uhum, da faqihansu, masana addininsu. An gane da kyau? To wannan asar na al-Imam al-Auza'i ya inganta, isnaduhu sahih. Al-Imam al-Ajurri ma ya fidda shi fi kitab shari'a, haka al-Imam Ibn Battah shi ma fidda shi fil Ibanatul Kubra, haka al-Imam Abu Nu'aym ya fidda shi fi Hilyat al-Awliya, haka al-Imam al-Khallal ya fidda shi fi kitab sunna bi isnadin sahih. Ya tabbata ya inganta zuwa ga shi a al-Auza'i rahimahullah, haka al-Lalaka'i fi sharh usul itikadi ahli sunna wal jama'a. To wannan mas'ala din da al-Imam al-Auza'i yake magana a kai ita ce mas'alar da aka samu ainihin al-asha'ira da al-maturidiyya suka yi magana a kanta, kuma suke yaɗa ta, suke ƙarfafarta. Shi ne mas'alar tambaya game da imani, shin kai mumini ne ko ba mumini ba? To magabata ba su san ita wannan mas'alar ba ta wannan fiska ɗin. Wanda a gefe guda kuma su al-murji'a, irin su al-karramiyya da sauran al-murji'a, su kuma suna gani cewa hakan ba daidai ba ne yin wannan tambaya ne. Ko yaya mutum yake, to a tambaye shi kan cewa yaya imanin sai yake ba daidai ba ne. A lokaci guda kuma su al-maturidiyya da al-asha'ira suna ganin cewa a'a, ƙofar a tambaya tana nan a buɗe, a caji imanin mutum ya imanin sa yake. To dukkan waɗannan ɓangarorin ba akan daidai suke ba. Mun gane ba? Sun saba shiriya ta su ainihin magabata. Magabata ba su kasance akan haka ba. Saboda haka abin da yake daidai shine tsakiya, alwast, baka tare da me, da abin da ya shafi aljafa, jafa'in ahlul irja, sannan kuma baka tare da alghulu, guluwul asha'ira wal maturidiyya. Sai zanto kana mai alwasat bain aljafa wal ghulu, bain at-tafarid wal ifrat. To idan ya zanto ta wannan fiska ne, wannan babu laifi. Ya fuskar take? Shine fiskar a tambayi imanin mutum, ba wai a babi na kokonto ba, ko a babi na jefa shubuha ko wani abin da yake mai kama da haka. An gane ba? A babi na batun cewar shi mutum bai san a wani hali zai cika ba, a wani yanayi zai kasance. To anan shine aka sami mai mas'alatul listithna fil iman, mas'alar togaciya game da imani. Ma'ana a ce maka kai mumini ne, ka ce eh ni mumini ne insha Allah. An gane ba? Insha Allah anan ta fuska biyu. An gane ba? Fuska ta farko shine rashin sanin cewa akan me zaka cika. Duk da kana yi wa Allah kyakkyawan zaton cewa zaka cika kan imani din, to amma baka sanya Allah zai da kai ba. An gane ba? Baka sanya ya za ka kasance ba. Shin Allah zai karɓi rayuwarka akan me? Imanin? To anan sai ka ce me? Insha Allah. To wannan fiska ne. Tunda ya tabbata min hadisi Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzo Allah ce lalle ɗayan ku zai na aiki aiki na 'yan aljanna ga abin da yake bayyana ga mutane, amma kuma ɗan wuta ne. Ko zai na aiki aiki irin na 'yan wuta ga abin da yake bayyana ga mutane, amma ɗan aljanna ne. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Mas'ud ma fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, amma ba tare da bayanin cewa fi ma yabdu lin nas ba. Wannan min hadisi Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi ne fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. To wannan fiska ne. Sannan fiska ta biyu, ta fuskar kuma bayanin abin da imanin yake hukuntawa shine mai aiki. Shi yasa zamu ga ana kiran aiki ma da imani. Allah cewa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi lar'ufur rahim. Kaga imanakum me ake nufi ne? Salatakum, sallarku. Kamar yadda yake min hadisil Bara bin Azib fi sahih Bukhari wa fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal. Manzala ya ɗauki tsawon wata 16 zuwa 17 yana fuskantar Baitul Maqdis. To daga baya kuma kwaɗayinsa da sansa ya dana fuskantar Alka'aba, sai Allah kuma ya juyar masa da alƙibla ta dawo ita ce Alka'aba, dama ita ce asali. An gane? To waɗanda suka yi sallah suna masu fuskantar Baitul Maqdis har Allah ya karɓi rayuwarsu haka, to shine Allah cewa ma kana Allah liyudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga imanakum ai salatakum, sallarku. To kenan an tambaye ka game da imaninka, sai ka ce eh ni mumini ne insha Allah, ta fuskar me? Kana nufin aiki. Ma'ana aikinka kana fata insha Allah Allah zai karba. Aiki da kai da abin da imaninka yake hukuntawa, kana fatan Allah zai karba, sai ka ce insha Allah. Saboda me? Ai baka da tabbacin cewa aikin Allah ya karba, Allah zai karba ko ba zai, baka da wani tabbas din. To anan sai ka ce insha Allah. An gane da kyau? To ta wannan fiska, to anan ya halatta in an ce maka kai mumini ne ka ce insha Allah, ni mumini ne insha Allah. To daga nan ne aka samu asar daga magabata a wannan fiskar, irin su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
Kamar yadda yake a Musannaf na Abubakar bin Abi Shayba, an gane ba, da irin su al-Ibanatul Kubra libn Battah, irin su a Kitabul Iman na Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam, irin su Kitabul Iman na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba. An gane haka Sheikhul Islam Taymiyya shi ma ya tattauna magana a littafinsa Kitabul Iman, wanda yana nan na 7 in ka ɗauki Majmu'ul Fatawa, ya yi magana mai tsayi a kai. Haka al-Ajurri a littafinsa a Shari'a, to ya yi wannan bayanin da na yi. To ta wannan fiska, to a nan in an tambaye mutum cewa kai mumuni ne, sai ka ce ni mumuni ne insha Allah. An gane da kyau? Saboda haka shi kuma al-Auza'i yana magana ne ta fuskar waɗancan me in bid'a din da aka samu, fuskar al-murji'a da kuma al-asha'ira da alma-turidiyya. An gane da kyau? Tunda su al-murji'a an riga an san matafiyarsu yadda suke. To wannan shine bayanin da shi a ainihin al-imam al-Auza'i rahimahullah yake magana. An gane da kyau? To shine yake cewa wa qad su'ila a mu'minun anta haqqan. A tambaye ka cewa shin kai mumini ne haqqan, da gaske? To idan ya zama ta waɗancan fuskokin ne da na ambata, sai ka ce mu'minun insha Allah. An gane ba? Mu'minun insha Allah. Wannan kenan. Sannan kuma idan ya zamana ta fuskar neman sani ne, min babu ta'arif wa tanbi'a, mutum bai san ka ba, bai san akan wani addini kake ba, sai yake tambaye ka wani kai musulmi ne? To nan min babu ta'arif wa tanbi'a zaka ce eh ni musulmi ne. Tunda a nan laysa min babi tazkiya, ba wai kanka kake tsarkakewa ba, a'a labarin kanka kake bayarwa. An gane ke? An fahimta? To ta wannan fuska shi ma ya halatta, babu laifi a kai. Amma in ba ta wannan fuskar ba ne, to a nan sai ka ƙara da me? Insha Allah. Insha Allah. Ma'ana saboda rashin sanin cewar akan me zaka cika, saboda kuma rashin sanin cewa shin aikin da kai da imanin naka, abin da imanin ke hukunta na aiki, shin ya samu karɓuwa wajen Allah ko bai samu karɓuwa ba, a fata kake yi, ba ka da tabbaci akan wannan. To nan sai ka ce me? Insha Allah. Ma'ana kana fata, kana kwaɗayin ya zanto Allah ya yi me? Ya karɓa. Duk da yake za mu ga cewa ita kanta lafazatu kalimatu insha Allah, za mu ga akan kawo ta littahaqquq a wani lokaci domin tabbatarwa, ba wai dan fata ba ko kokwanto ko wani abin da yake mai kama da haka. Kamar yadda Allah ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Kaga wannan insha Allah ay litahaqquq ce, a za su shiga tabbas, amma sai aka ce insha Allah saboda kuma ladabi, nuna ladabi da karantar da kai cewa fa shi Allah lamarinsa daban yake. Sannan kuma ga hadisin da ya zo fi sahihi Muslim wa fi kitab al-Muwatta lil Imam Abi Abdullah Malik bin Anas wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal min hadisi Aisha da ma jama'a min as-sahaba game da addu'ar shiga makabarta. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mutuwa akwai batun zaɓi ana? Kana kokonto ne? Eh? Ai baka kokonto, dole zaka mutu. Amma me yasa nan ka ce wa inna insha Allah? Eh? Kaga ladabi. Kaga insha Allah wannan me?
Littahaqquq ce, littahaqquq, domin tabbatarwa, saboda ladabi nuni akan cewa ko meye din a yana gudana ne mai ta hatal mashi'a, ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wataala. Duk da Allah ya riga ya zartar, ya hukunta ba makawa sai an mutum, to amma mutuwa tana yiwuwa ba tare da mashi'ar Allah ba, dole sai da mashi'ar Allah. To yasa nan sai ka ce wa inna insha Allah bikum lahiquna. To wannan shine fiskar ita wannan mas'ala, za mu ƙara samun ta a gaba sai mu ƙara bayani. Na'am.
Karamakallah, ina tambaya.
Na'am.
Sai dai tambayar malam zai iya harije darasi.
Na'am.
Malam, kaman sanannen abu ne cewa a mazhabar Ahlus sunna cewa sahabbai kulluhum udul.
Na'am.
To malam, na karanta a cikin sharhin Mukhtasarul Tahrir.
Na'am.
Sharhin Usaimin.
Na'am.
To da ya kawo cewa kulluhum udul, sai ya ce illa man urifa bi qadhin.
Na'am.
To kuma sai can gaba kuma sai ya ce li'anna minhumul fasaqa.
Na'am.
To shine malam nake son in ji, shin maganar Uthaymin ce ko kuma me ake nufi da wannan lafazin?
A wannan kuskure ne. Abin da ya shafi al-khawarij da al-mu'tazila da kuma wasu daga cikin al-asha'ira da al-maturidiyya, abin da ya shafi ahlul kalam wal falsafa, to su ne suke da kai kawo game da adalatu sahaba. Wajen magana wanda suka fada cikin fitina suna su ma adalai ne ko ba za a sa su a ciki ba, ko a 'yan ɗabaka kaza ake nufi. An fahimta da kyau? Amma dukkanin sahabbai, inda mutum ya tabbata sahabi ne, to wannan adali ne. Shi yasa al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah a littafinsa al-Kifaya fi ma'rifatu usul ilm ruwaya ya kulla babi akai na musamman da yake bayanin adalcin sahabbai bisa ta'adilin da Allah ya musu da kuma manzon Allah sallallahu ya kawo ayoyi da kuma hadisai na manzon sallam da kuma abin da ya shafi maganganu na sahabbai. Sannan cewa sahabi adali ne, wannan ai bai tabbata masa da isma. Hunaka farqun baina fulanin adl wa fulanin ma'sum. Akwai bambanci tsakanin cewa ne fulanun adlun, adali ne, da kuma ce fulanun ma'asum ne, wani ma'asumi ne, ma'ana baya kuskure. To sahabai na manzan Allah laisu bi ma'asumin wa inna ma hum udul. Su ba ma'asumai ba ne, amma adilai ne. Bi ta'adilillah iyahum wa bi ta'adili rasulihi iyahum. Saboda Allah ya tabbatar da adilan ne, ko manzo Allah ya tabbatar ta fuska ƙara bayani cewa adilan ne. Shi yasa duk mai ƙoƙarin taɓa su, to za mu za ga manufarsa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da haka sai ya biyo ta kansu. Ƙarshe in ya ci musu, za kuma ya koma kan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Firyabi, kamar yadda Allah laka iya kawo fi sharhi usul itiqadi ahli sunna wal jama'a, yake cewa wanda daga cikin sarakuna zai yi wa wasu mutane hukunci saboda abin da suka yi na zandaka. To sai yake tambayar ɗaya daga cikinsu, wai me yasa kuke zagin sahabbai ne, me manufar ku akan zagin sahabbai ya taɓa su? Kafin a kai ya kashe shi, sai ce manufar mu manzan Allah ɗin ne, manzan Allah muke so mu taɓa. To amma muna gani taɓa shi kai tsaye ba za mu samu damar haka ba, za a fahimce mu, to sai mu faro ta kansu sahabbai ne. Shi yasa za mu ga al-Imam Abu Zur'at ar-Razi Ubaydullah bin al-Karim, kamar yadda yake a littafin al-Kifaya fi ma'rifatu usul ibn Ruwaya, haka kuma Ibn Asakir fi tarihi Madinat Dimashq min tariq al-Khatib din, ya ce duk wanda yake sukan sahabbai na manzo Allah to wannan zindiki ne. A manzon Allah yake da fata, amma sai ya biyo ta kansu sahabbai ne. Yawa, don haka samun sahabi kaza ya fada cikin kuskure kaza ko ya aikata kaza, wannan bai kore masa wannan adala ne. An gane ba? Bai kore masa wannan dama Allah ya bashi isma ba. Yawa, don haka wannan magana a kuskure ce, kuskure ce. Wannan Ibn Abdulbarr ya yi magana mai kyau a muƙaddimar littafinsa al-Isti'ab Fi ma'rifatil ashab, haka Ibn Asir al-Jazari shi ma muqaddimar littafinsa Usdul Ghaba fi ma'rifatis sahaba, game da su suwaye sahabban ma. Kuma ya zama dole mutum ya san suwaye sahabbai, domin su suka nakalto addini, su suka rawaito alkur'ani, su suka rawaito sunna. To wannan yana wajabta ka san su suwaye sahabban. An gane ba? To yana daga cikin saninsu a matakin farko shine adilai ne, kasancewa adilai ne. Wannan shine. Da haka samun fadawar wasunsu cikin wani abu na kuskure, to na kuma bai kore wannan adala ne, tunda musu ba masu mai ba ne. Ya fahimta da kyau?
Kenan malam, shi Usaimin ba yana nufin ba adalai ne ba akan wannan lafazin.
Na'am, a ba haka yake nufi ba. In ya tabbata ka fahimci magana tasa da kyau ba, kore kuwa. Kuma kar ka manta fa, shi Ibn Usaimin a wannan fiska din ba wai yana maka bayani ba ne a fiskar bayanin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. An gane ba? A nan yana maka bayani a fuskar yaren malaman usulu, ulama usul. Da haka in ka ɗauki irin su Irshadul Fuhul na ashi, duk zaka samu wannan maganar ai. Irin su Al-Baharul Muhit, in ka ɗauka duk zaka samu wannan batun tattaunawa akan adalatu sahaba ne. An gane? Amma in ka zo kutubul aqida zaka samu wannan? Ba za ka samu wannan ba. To da haka bambance a inda yake magana a yare na malaman usul, tattauna wasu ba wai abin da shi ya tabbatar ba, da kuma inda yake magana a yare na batun cewa aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. An fahimta da kyau? Yawa, kai kal. To wannan shine. Ka fahimta da kyau ba? Idan ka koma littafin usul fiqh za ka ga wannan saɓani, amma za ka ga yana koma zuwa ga waɗannan da na ambata maka ne. Ahlul kalam, abin da ya shafi al-asha'ira, al-mu'tazila da sauransu. Amma idan ka zo littafai na aqida, to ba za ka samu wannan ba. Ba za ka samu wannan ba. In ka zo ka ɗauke da su shayar usuli tiqadi al-sunna wal jama'a ko su ash-shari'a lil ajurri masalan wa halum majarra, ba za ka ga wannan ba. Na'am.
Akramakallah, dangane da matsalar da aka tattauna yanzu.
Na'am.
Idan aka tambayi mutum shin kai mumini ne, to ya halatta ka ce Allahu a'lam?
Na'am.
Ko dole sai dai ka ce?
A'a, wannan bai tabbata ba a hanya ta magaba, sai ka ce insha Allah.
Insha Allah.
Eh, insha Allah. Kwarai kuwa. Wannan shine.
Barakallahu.
Wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.